Bidiyon Buhari kenan yayin da yake tafiya ƙasar Faransa, domin a halin yanzu maganar da ake yi yana ƙasar Faransa. Wannan abu ya faru ne biyo bayan tilasta da shugaban ƙasa ya masa na cewar ya je ya amsa tambayoyi akan wutar Mambila. Adadin kuɗin da aka ware domin wannan aikin na wutar Mambila shine $6 billion. Idan ka canja shi zuwa kuɗin Najeriya, shine naira tiriliyan 9 ne da biliyan 352 da kuma miliyan 20. Ala ayyi halin da wannan magana an ce tun 2003 take, saboda haka ba iya Buhari bane zai je amsa tambayoyi, Olusegun Obasanjo ma shi ma yana can a halin yanzu. Ta ɓangaren Buhari kuwa, an ce shi ya je ne saboda kishin ƙasa, ba wai tilasta ma aka dole sai ya je ba, kamar yadda gidajen jaridu suka faɗa. Kuma su ma sun ce fa Bola Ahmed Tinubu shi ya faɗi cewa ba fa tilasta Buhari lalle sai ya je ba, a kishin ƙasa ne ya sa shi dan ya amsa tambayoyi akan me isa ba a yi wannan aikin na wannan wutan Mambila din ba. In yanke muku labarin ne ya koma gajere, a hali yanzu wasu suna nan suna cewa lallai Buhari dan kishin ƙasa ne, wasu kuma suna ganin cewa baya kishin wata ƙasa. Domin da yana kishin ƙasa, ai da tun a lokacin da aka ce yana kan karagar mulki ne ya kamata a ce ya bibiya domin an gabatar da wannan aikin. Sai yanzu da magana ta taso za a ce yana kishin ƙasa. Wasu kuma suka ce ai saboda yanzu gashi ma baya kan mulki, amma gashi yana bibiyar abin domin ya tabbatar da gaskiya cewar ya abin ya kwana. Shin ku me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya sa mu dace.